Ce ba wanda yake da wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce yana da wannan, sai mun ƙaryata shi, sai mun ƙaryata ka. Ko za ka yi zage-zage, sai mun ƙaryata ka. Saboda me? Saboda ba gaskiya ka faɗa ba. Kuma dan Allah ya kamata a ce malami wani ya faɗi ba daidai ba, kana so kai raddin maganar, ka ji tsoro wai kai kar wannan malamin ya zage ka ko ya bayani akan ka. To yayi mana. Dan yayi bayani akan ka sai me? Misali, ya zo yayi bayani akan ka, to wai sai me? Daga bayanin me zai ƙara? Zai dake ka ne? Zai zage ka ne? Zai hana ka yin wa'azi ne? Ba abin da zai iya hana ka. Ko zai hana ka ci ko sha, ko zai hana ka numfashi? Bayani ne. In ya gaya ma maganar da ba gamsu ba, ta cancanci aje kotu, kawai kama ka shi a kotu. In kuma magana ce kawai da za ka iya ƙyale ta, shi kenan, sai ka ƙyale ta kawai ta wuce. Amma dai ba wani ɗa da mace ta haifa da zai faɗi magana kuma wannan magana ƙarya ce, ba daidai ba ne, kawai sai mu zira mai ido mu ƙyale shi. A wannan ba a yi shi ba, ba zagi ba. Ko wutar jahannama ce a hannunka, wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Sai dai duk abin da za ka yi, faqdi ma anta qad, kai abin da za ka yi. Na haka duk wanda ya ba daidai ba, dole a ce mai ba daidai ba dan ya gyara. Kauna ce ma ai. Daidai da yanzu mutane suna ganin wai kiyayya ce in ka gaya mutum gaskiya. Kauna ce. Wa khutbatuhu qasdan, haka ma hudubarsa take daidai da daidai, ba ta yi tsayi ba, ba ta yi gajarta ba. Manzo Allah baya yar gajeriyar huɗuba ta minti 1 kullum ya ce ya daina, ko minti 2. Sannan ko baya tafiya awa 1, awa 2, a yadda daidai yadda wa'azi zai shiga cikin mutane. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir ibn Abdullah qala, an rawaito daga Jabir dan Abdullah ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya kasance idza khataba marrat aina, idan manzon Allah zai huɗuba, idan sa sai ya ja, saboda huɗuba ana yin ta da zafi. Da haka ba kowa ba ne ya kamata ya zama limami. Bayan Qur'ani da Larabci kuma sai kana da wato yanayin yin huɗubar inda ya kamata kai zafi, kai zafi a ga idan ka ya canja. Ma ga zo kana limanci da daudanci, a akwai matsala. Wa ala sautu, manzon Allah zai daga sautinsa, ka ji sautinsa yayi sama. Wastadda ghadabu, zaka ji fushinsa ya tsananta a lokacin. Ka annahu mundiru jayshin yaqul, kai ka ce wani mai yiwa wato sojoji ne gargaɗi, yana musu wa'azi, yana cewa sabbahakum wa masakum, mana ga makiyanan sun taho muku da sassafe, ga makiyanan sun taho muku da yamma. Ya kake ganin wanda yake waɗannan wa'azi yadda zai canja muryarsa? Za ka ga za ga zafi, za ga kaza, don wa'azin ya shiga cikin al'umma. Wannan hadisi hadisin Tirmidhi, Muslim ne da Tirmidhi, kuma yana cikin littafin Irwa'ul Ghalil. Wa kana yushiru bi usbu'ihi sababa fi khutbatihi inda dhikri Allah ta'ala wa du'a'i. Manzo Allah ya zo yana zikiri, yana addu'a, yana nuni da dan yatsansa sababa. Amma na manzo Allah ba a ce mai sababa, sabbaha nasu tasbihi yake. Manzo Allah baya zagi, manzo Allah baya zagi. Amma sai ga wani ya zo ya ce manzo Allah ya zagi. Aina manzo Allah baya zagi. Manzo Allah da Anas yake cewa shekara ta 10 ina mai hidima, bai taba ce min me yasa ba kai kaza ba. In ga wani aiki da ya kamata na yi ban yi ba, manzo Allah bai taba ce min me yasa ba kai ba. Wani aiki da ya kamata na yi na bashi, bai taba ce me yasa ka bar kaza ba, bai taba ce me yasa ban yi kaza ba, bai taba me yasa na bar kaza ba. To nan ne zai yi zagi? Manzo Allah ma taushi gare shi. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ce saboda wani taushi daga wajen wani tausayi daga wajen Ubangijinka da Allah ya dora manzo Allah, Allah ya yi shi da taushi. To saboda yana da wato saboda wata rahmar Ubangiji, manzo Allah, Allah ya ce sai ce linta lahum, sai ka zama mai taushi a gare su. Da ka zama mai kaushin zuciya, mai kaushin mu'amala, lam faddu min hawlik, da duk sahabban nan sun watse da gare ka. Amma sai ce ka nema musu afuwa da gafara, kuma kai shawara da su. To yana daga dan yatsansa lokacin zikiri da addu'a. Walam yakun yarfa'u yadayhi illa idha istasqa, manzo Allah bai kasance yana daga hannunsa ba sai dai in zai yi roƙon ruwa. Wa an Husaini ibn Abdurrahman qala, daga Husaini dan Abdurrahman ya ce, ra'a Umara ibn Ru'ayba Bishr ibn Marwan ala al-minbar rafi'an yadayhi. Yace yaga Wato Umara ce, Umara ɗan Ru'aiba ya ce na ga Bishir ɗan Marwan ya ɗaga hannunsa akan mumbari. Fakala, sai ya ce masa: qabbaha Allahu hataini al-yadayn, Allah ya muna na waɗannan hannaye guda biyu da ka ɗaga. Laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yazidu an ala an yaqula bi yadihi hakaza, baya ƙari akan ya haka da hannunsa. Wa ashara bi isba'ihi al-musabbiha, sai nuni da hannunsa dan yatsansa wanda yake tasbih kadai wannan yake daga, amma ba a dagawa kana kan mumbari kana addu'a ka daga hannu kai addu'a, ba a yi, ba a yi. A mumbari in an zo ba a daga hannu in za a yi addu'a. Wa na Anas radiyallahu anhu anna rajulan dakhala al-masjid yawm al-jum'ati min babin kana nahwa dar al-qada wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yakhutub فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله يغيثنا. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. Wannan hadisin ya cikin Bukhari da Muslim. Anas ya ce wani mutum kawai ya shigo masallaci ranar Juma'a ta wata koda ake ƙofa da ake kiranta Darul Qada. A daidai lokacin manzo Allah sallama yana tsaye yana huɗu ba. Fastaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam summa qala, ya fuskanci manzo Allah sannan ya ce: ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, halakatil amwalu, dukiyoyi sun halaka, wanqata'atis subulu, hanyoyi sun yanke dan ruwa ya barna, fadu'ullaha, dan wato babu ruwa, hanya ta yanki saboda ba ruwa, fadu'ullaha yughithna, ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah ya mana ruwa. Farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadai, sai manzon Allah ya daga hannayensa, thumma qala, sai ya ce: Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ya Ubangiji yi mana ruwa, yi mana ruwa, yi mana ruwa. To a nan a huɗu ba ne kuma ya daga hannu. Sai aka ce to ai wannan shigowar da ya yi roko baya daga cikin huɗu ba, wani abu ne da ya taso. Shi sa in wani abu ya taso liman zai iya yin magana da wa? Da mamu. Amma mamu ne yake fara magana, ya zo da babban problem, sai liman ya kula shi. Dala mun gane? Amma ba zai zama al'ada ba, don wannan kaɗai aka rawaito daga Annabi sallama. Ba za a zo a mai da mumbarin Juma'a kullum a ta hira da wannan ba, da mamu. Kai me kace? Sai ya bayani. Kai kuma me naka? Yi bayani. Ai an ce ma kaza, yi bayani. Kuma duka maganganun mutane ne fa. Ba wani matsalar ruwa, ba matsalar man fetur, ba matsalar yan kwacen waya, ba matsalar komai. Kawai labarin wasu malamai ne da wasu mutanen kirki ake faɗa cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, daga nan sai a sharhi a kansu. An aka taɓa wannan? Wannan wani irin addini ne? Wa taɓa yin wannan? Kuma kai magana a zazzage ka. Shi sa duk mutumin da bai da gaskiya, wai shi sai ya mai da cin mutuncin mutane shine sana'arsa, dan in yayi ba daidai ba kar kai magana. Saboda mutane da yawa ba za su iya yadda su bayar da mutuncinsu ba akan addini. Ba za su yadda su bayar da mutuncinsu ba akan addini. To a zage ka mana, dan an zage ka sai me? Wata rana na taɓa yin bayani akan cewa faɗin cewa kashi ya fi maulidi kuskure ne. Sai aka ringa samu, aka ringa turo min raddi. Wani Alkanawi ya min raddi, wani Azzamfari ya min raddi, wani waye ya min raddi. Duk wanda raddin da aka yi sai da aka turo, wallahi ban taɓa duba ko ɗaya ba har yau. Ba ya riga ya wuce ba? Ba ruwa na kamar raddin tsaya in saurare ka. Balle ma yara ƙanana, lokacin da kai karatun Qur'ani ka gama, wani ma ina jin ba a haife shi, wani ba ya auren babarsa ba, wani ba ya auren babarsa ba. To yanzu wannan dan ya ma raddi sai kula? Dan ya ma raddi ba za ka kula shi ba. Kuma in za ka raddi, ina ruwanka da laifin mutum? Ina ruwanka da talaucinsa? Ina ruwanka da kaza ɗinsa? Ina ruwanka da wadatarsa? Ina ruwanka da rigarsa? A'a, abin da ya faɗa na ba daidai ba, in ka isa kai ɗa ne ta fuskar dalili, sai kai raddin wannan abu. Amma ka kasa raddi da ilimi, ka zo kana zagi, to ai ka zama wawa. Duk wanda ya kasa raddin ilimi ya zo yana zagi, ai wawa ne. Da Annabi Ibrahim ya kula mutanensa, fa ma kana jawaba qaumi illa an qalu qutuluhu aw harriquhu.
Fa anjahu Allahu minan nar, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Da suka ga ba hujja, sai suka ce ku kashe shi ko ku kona shi. Suna jefa shi a wuta kwa, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan shine. Haka ba kar ka wani damu. Dama ai ba wanda ya isa ai maganarsa sai isasshe. Ba wanda ya isa ai maganarsa sai isasshe. Kai dai yi ƙoƙari ka tsare mutuncinka da mutuncin al'umma. Abinda ba addini ba ne, in ka zo kansa ka ce ba addini ba ne. Abin da yake addini ne, in ka zo kansa ka ce addini ne, to ya za a yi da kai? Ba yadda za a yi da kai. Da Allah mun gane wannan? Amma cin mutunci, zagin al'umma, wulaƙanta su, sa yara su rena su, wannan ba ɗabi'ar malaman ƙwarai ba ce. Da kar ka yadda kai indulging kanka, kar ka yadda ka shiga cikin irin waɗannan abubuwan. Yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace, amma ka ji a ranka cewa ba wani mutum da zai yi abu na addini ba daidai ba ka sayi magana da shi dan kana tsoron ya ci mutuncinka. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin alal mu'minina 'izzatin alal kafirin. Sai ce yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Suna yin jihadi a hanyar Allah, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Sai Allah ya ce dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Wannan falala Allah ce da yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Allah mai walwa ne ko masani ne subhanahu wa ta'ala. Lala mun gane wannan? Kuma ina jin a nan zan takaita. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanne kuskure Allah mana afwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.